Zan tunatar da mu ne duka akan abin da muka sani, domin kada mu bari shaiɗan ya shagaltar da mu. Musamman a wannan wata ana neman gafara. Dukkaninmu muna neman gafara daga Allah Subhanahu wa ta'ala maɗaukakin sarki. Ubangiji ya mana gafara da ni da ku gaba ɗaya. So wani aiki mutum zai kasance wanda yake bayan ya kiyaye sharuɗan mai azumi? Abin da ake nufi ga azumi shine kamewa ga barin ci da sha da kuma kiyaye farji zuwa ga kusanta, ko da matanka ne, iyalinka ne, har sai an kai ga an samu buɗewar baki. Ma'ana abin da an kai ga azumi, kamar yadda aya ta ce, wa atimmu siyamu ilal lail, ku cika azumi zuwa dare. Ma'ana azuminku ya kai ga in kun ɗauka daga asuba, kamar yadda muka sani, daidai fitowa alfijir zuwa kuma faɗuwar rana. To bayan nan za ka iya zuwa wa iyalanka. So sannan kamewa daga abin da ake nufi da azumi, kamewa daga aikata asha, faɗin alfasha, faɗin batsa, faɗin dukkanin wani abu na ƙi, kiyaye kai daga giba, wanda dukkaninsu haramun ne. Amma wannan wata ana so mutum ya dage wajen istighfari da tuba ga a wajen da neman gafara wajen Allah, domin ma faɗan Allah maɗaukakin sarki da yake faɗa ya ce, fa'alamu annahu la ilaha illallahu wastaghfiru li zambika walil mu'minina wal mu'minat, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki yake faɗa. Ya ce, fa'alamu, ku sani cewa lalle babu wani abun bauta sai Allah, wastaghfiru li zambika, ka nemi tuba ga zunubanka, ma'ana tuba daga zunuban da kake aikatawa. Idan son samu ne ma ka yi tuba, wastaghfiru li zambika walil mu'minina wal mu'minati, da muminai maza da muminai mata, dukkaninmu mu tuba ga zunuban da muke aikatawa gaba ɗaya a wannan wata mai albarka. Idan son samu ma kai nadama ne ma gaba ɗaya, annadamu alama fata Allah ya uda ila zambin, kai nadama akan abin da ya gabata kuma ba za ma ka koma ga zunubi ne. Wannan sharuɗa ne da ya wajaba dukkanin akan kowane irin baligi. So tunatar da mu ne a taƙaice akan me tuba da kuma falalan istighfari da nake so in bamu, musamman a cikin wannan wata. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki da ni da ku ya bamu ladan gaba ɗaya, kamar yadda Allah yake faɗa a cikin Alƙur'ani yake cewa, istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. So ku nemi tuba zuwa ga Ubangijinku, domin shi Allah mai gafara ne. Yursilu sama'a alaikum midrara, zai aiko muku ruwan sama mai yawa. Sannan kuma wa yumdidukum bi amwalin, kuma ya arzikta ku da dukiya, wa baninan, da ƴaƴaye, wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara, kuma ya sanya muku gonakinku, ya sanya ƙoramai a cikinsu. Ma'ana kamar abin da wannan aya take nufi, tana nuna dukkanin tasiri na istighfari, tasiri na istighfari. Idan har kana buƙatan wani abu wajen Allah, ‘ya'ya ne, arziki ne, dukiya ne, wacece, rayuwa ta yi tsanani, ƙuncin rayuwa ya yi yawa, ba kamar musamman wannan hali da za mu zauna mu yi ta zagin gwamnati, mu yi ta wacece wacece. Wallahi ɗan uwa, ka manta da komai, kawai ka tafi wajen Allah, domin shi ne mai yi. Ita gwamnatin ma tashi ce. Ya za a yi ka manta da mahaliccinka ka kama abin halitta? Ai ba abin da ya wuce wannan ci baya. To wannan ya sa nake tunatar da mu, ni ba malami ba ne, amma mun zauna tare da malamai, kuma iya abin da suka ɗan sanar da mu muna ƙoƙarin shi ilimi daman komin shi ilimi daman ba wani abu ba ne illa duk ƙanƙanta abin da ka sani kai ƙoƙari ka sanar, kai ma ka tunatar da shi. Wannan shi ne. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya yafe mana ni da ku abin da muka yi kuskure.
Allah ya gafarta mana, waɗanda kuma muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure dan ƙarancin sani da kuma rashin ilimi da muke da kuma ƙoƙarin muna so wasu ma su amfana, Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mana shi a mizani, Allah kuma ya biya mana buƙatunmu. Wannan kaɗan daga cikin tasiri na istighfari, kamar yadda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Wallahi inni la astaghfirullaha wa atubu fi yawmin aksara min 70 marrata." Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da yayi rantsuwa, kalmar wallahi rantsuwa ce ta Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya fara, yace shi da kanshi yana yin istighfari kowace rana, yana tuba ga Allah fiye da so 70. Ina ga ni da kai? Annabi ya ce fiye da so 70. Ina da kai? Don Allah, so nawa kake istighfari? Wane lokaci ka ware don ka tuba akan zunubanka? Wane lokaci ka ware lokacin bacci irin su Sayyidina Umaru, masu su yi tafakkuri akan me suka aikata na ba daidai ba? Idan sun zo bacci, ba za su yi bacci sai sun tuna duk activities ɗin da suka yi. Kuma activities ɗinsu rayuwa ce akan da'awa da yaɗa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da yaɗa wannan addinin da ka zo ka same shi kana bacci kana kwance, da yaɗa wannan addinin da ka zo ka same shi akan wayarka ba tare da ka je ko ina ba, za ka iya kamo kowace irin duniya ka saurari kowace irin da'awa akan gadonka. Wani gata ya wuce haka? Amma ka duba su Sayyidina Umaru, ka duba ina da ni da kai masu wuni kan social media. To don haka ina mai ba mu shawara mu ji tsoron Allah, mu koma ga Allah, kuma zai yassare mana, zai sahale mana kowane irin damuwa da muke ciki. Daga naku Malam Abubakar Mai Godiya nake ce da ku, ku huta lafiya. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi.